A daure a danna mana subscribe, sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin videos idan muka yi uploading. A yi saurare lafiya.
Ta za ta gabatar mana da sharhi da nazari na waƙa mai taken Juyin Zamani ta Alhaji Isa Hashim. A wannan rana, wannan ita ce waƙar da dakta za ta yi mana nazari ta cikin shirin namu na Hausa Ba Dabo Ba. Yau shirin namu kin ji da sanarwar rasuwa ya fara.
Allah ya musu rahama.
Allahumma amin. To dakta, sai mu shiga cikin shirin na Hausa Ba Dabo Ba, musamman sharhinmu na wannan rana, waƙar Juyin Zamani ta Alhaji Isa Hashim kenan. To dakta, gare ki.
Wato bisa ga al'adar shirin, mukan bibiyi tarihin wanda ya bayar da gudunmawa ta kowane ɓangare da za mu shiga cikin shi.
Ƙwarai da gaske.
Ita wannan waƙa mai taken Juyin Zamani ta Alhaji Isa Hashim. Alhaji Isa Hashim shi ne ya rubuta ta, kuma shi haifaffe ne na nan cikin garin Kano, Dandagarya, domin a Mandawari aka haife shi to.
Ƙwarai kuwa, cikin ƙwaryar birnin Kano kenan.
Kaga ai su ne Kano ko?
Gaskiya ne.
1933. Ya yi dukkanin karatunsa tasowar ƙuruciyarsa a cikin gari, hasali ma dai a wajen babban malami na Kabara ya yi karatunsa na allo. Shek ba marigayi Nasiru Kabara.
Sheikh Nasiru Kabara.
Har tsawon wajen shekara 5. Saboda haka ya zo makarantar nan da muka fi sani ta koyon Larabci, SAS. Sannan ya je makaranta ta Safiyo, ya yi kwasa-kwasai a makarantar aikin mulki ta Zaria. Ya samu shaida daban-daban, shaidar akawu da difloma a gudanar da ayyuka daban-daban. Ya yi digirinsa a 1971 a can Amurka. Kuma ya riƙe makamai da dama, hasali ma sai da ta kai Alhaji Isa Hashim ya riƙe sakatare na dindindin na tsara tattalin arziki a nan Kano. Kuma ya riƙe ciyaman na kwamiti daban-daban waɗanda ba za su lissaftu ba. A taƙaice dai Malam ko Alhaji Isa Hashim ya fara rubuta waƙoƙi tun a 1952.
52.
1952. Kuma ita wannan waƙa ya yi ta 1954.
Ita wannan waƙa.
Ita wannan waƙa Juyin Zamani shekara nawa kenan, Malam Ƙoƙi?
Tana da shekara 46.
Ko 50?
46.
To, saboda haka ita wannan waƙa ya fara rubuta waƙa a 1952 cikin harshen Larabci da Hausa. Kuma yana ɗaya daga cikin mamba ko ɗan ƙungiya na Ɗan Hikima Club. Kar a manta, kullum ina ƙara tunatar mana cewa duk lokacin da muka ambaci Hikima Club, to mu yi ƙoƙari mu yi musu addu'a, mu ce wanda duk yake cikin Hikima Club Allah ya bi shi da alheri, ya saka masa da alheri, waɗanda suka mutu ya haska kabarinsu. Domin dai su ne suka yi rubuce-rubuce cikin harshen Hausa na waƙoƙi rubutattu wanda har duniya ta naɗe za a ci gaba da amfana da su. Yana ɗaya daga cikin waɗannan 'yan Hikima Club ɗin. Kuma ya fara samun sha'awar rubuta waƙa ne ta hanyar karatun ishiriniya. Daga nan ya fara sha'awar rubuta waƙa.
Daga sanda ya fara
Daga sanda ya fara rera ishiriniya.
Ƙasida ta ishiriniya.
Saboda haka ya rubuta waƙoƙi da dama. Kaga shine ya rubuta waƙan nan ta Annabi Ya Fi Kowa. Shine ya rubuta waƙan nan ta Kyautar Allah. Ya rubuta su da dama ga su nan, sannan ga Juyin Zamani wadda yanzu hannunmu ya kai kanta.
Ƙwarai kuwa.
Alhaji Isa Hashim yana jin yaruka da dama.
Ba iya Hausa kaɗai ba?
A'a. Ai gwanin rawa daga kwance ma yin ta yake, Malam Ƙoƙi. Kaga yana jin harshen Larabci tsagwaro. Yana jin harshen Turanci. Alhaji Isa Hashim yana jin Faransanci.
Duka.
Yana jin Yarabanci. Yana jin Fulatanci. Yana jin kuma Nufanci. Saboda haka ya ziyarci ƙasashe da dama, kaga daga cikinsu ya ziyarci Sudan da Nijar.
Da China da ƙasar Egypt har da Saudi Arabia. Ya je Ingila da Amurka da ma makamantansu. Wannan waƙa ta juyin zamani, ganin san matsi na zamani shine yasa ya sa mata suna juyin zamani. Ka san marubuta waƙoƙin Hausa ɗaiɗai ne wanda bai magana akan zamani ba.
Gaskiya.
Domin ya tunatar da al'umma matsaloli da cushen da yake cikin zamani. Wannan ce ma ta sa marigayi a Ma'aza Haɗeja a waƙarsa ta zamani ya ce, jama'ar mu ku jawo hankulanku, ku lura da halin zamani. Iko mulki ƙarfi duka na ga wanda ya ƙaddara zamani. Allah shi zai gyara mana ya fitar da mu kunyar zamani. Ɗaya kenan daga cikin marubuta waɗanda suka yi magana akan zamani. Ka san ko yana da muhimmanci ko?
Ƙwarai kuwa.
Madalla. Saboda haka wannan waƙa ta juyin zamani waƙa ce mai baituka 35. Kuma gwauruwa ce. Eh, ba 'yar tagwai ba ce, ba musallasa ba ce, ba muhammasa ba, ba kuma tarbi'i ba ce, ba tahmisi ba ce, gwauruwa ce, ma'ana layi ko ɗango ɗai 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 ne a cikin waƙar.
Gaba ɗayanta.
Gabaki ɗayanta. Saboda haka ta haɗa ta yi baiti guda 35. Kuma tana ƙarewa da harafi na ni. Ya sunanta kenan?
Niniya.
Niniya sunanta. Kuma dama bisa ga tsari yawanci marubuta na da suna yin mabuɗi da marufi, ma'ana ya fara da sunan Allah a wannan waƙa ya kuma rufe da ita. Saboda haka in mun koma kan salo da sarrafa harshe na wannan waƙa, mun sani cewa wanda ya iya waɗannan harsuna, sannan wanda kuma ya naƙalci ishiriniya, ya kuma naƙalci ragowar rubuta waƙa da Larabci da Hausa, kai kanka ka san zai bayar da salo mai ma'ana. Kai ka sani. Saboda haka don kai ya wahalar da mai karatu, duk da cewa shi tunjimi ne a fagen Larabci da kuma sauran harsuna, sai ya yi ƙoƙari ya sassauta salansa. Wannan waƙa tana ɗauke da salo mai sauƙi kuma mai armashi da karsashi wanda zai sa ka ji daɗin karanta shi har ka ɗau darasin da ke cikinsa. Babban abin da waƙa take koyarwa ko abin da Alhaji Isa Hashim yake so mu sani a cikin wannan waƙa shine ankararwa, faɗakarwa, zaburarwa game da illar zamani, game da ruɗin zamani, san matsi na zamani, yaudara ta zamani. Abinda Alhaji Isa Hashim ya yi ƙoƙarin sanar da mu a cikin wannan waƙa tashi kenan. Saboda haka shi ya sa ma Bahaushe shi ma sanin darajar zamani ko ya muhimmancinsa, shi ya sa ma kaga yana cewa zamani riga ko kowa da irin tasa. Zamani zo mu tafi, zamani abokin tafiya.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka ko ga wannan ka riga ka san wani abu ne babba, domin dai a cikin babban littafi sai da aka yi rantsuwa da zamani. Saboda haka Alhaji Isa Hashim yana so ya sanar da mu san matsi da ruɗin zamani da wani cuku-cuku na zamani, cewa ɗan adam Bahaushe ɗan uwansa ya yi ankare, ya yi fakare, ya bi zamani a hankali, kar ya yi masa darar mikiya, kar ya masa kuma hawan ƙawara, ya bi sannu-sannu, domin dai shi zamani ya ɗin mage ne malam ƙoƙi, Kowa ya ci shi sai ya amayar da shi.
Dole. Na shakka.
Idan ka saki baki ka ce zamani ya zo sai ka tafi da shi, baka ɗauki fari da baƙi ba ka auna, baka ɗauki mai kyau da mara kyau ka auna ba, to kwalalle yaɗi ne na mage, idan ka bari ya tafi da kai sai kai aman shi.
Ƙwarai kuwa.
Duk abin da ka shuka sai ka girba.
Gaskiya.
Saboda haka Malam Isa Hashim yana so ya sanar da mu cewa zamani idan mutum ya ɗauke shi babu lura, ba fikira, babu tunani a cikinsa, ya ce duk abin da zamani ya zo lalle ne sai ya yi amfani da shi ba tare da tacewa ba, to zai ƙare yana ganta falfala. Ko?
Ƙwarai kuwa.
Wai ɗan kurciya da gashin baki.
Ƙwarai kuwa.
Kaga ai ganta falfala, to me ya amfanin shi?
Babu gaskiya.
Saboda haka ya ce mana lalle lalle jan kunne yake yi mana kan masu yin kutse a harkar zamani, masu yin shigar burtu na zamani, su shiga jikin zamani ba tare da sun tantance shi ba, sun ɗauki abin da yake na fa'ida da wanda zai ƙware su da wanda ba zai ƙware su ba. Saboda haka Alhaji Isa Hashim ya ce duk mutumin da ya ɗauki harka ta zamani cewa duk abin da ya zo ba zai duba yiwuwar shi ba da rashin yiwuwar shi zai amfani da shi, to ya yi ganganci.
Ƙwarai kuwa.
Ka san kwa ganganci ne marin soja kusa da bariki.
A ba ƙarami ba.
Haka ne?
Ba ƙarami ba kuwa.
Saboda haka Alhaji Isa Hashim yana so ya nuna mana kan cewa duk mutumin da zai ɗauki zamani ba tare da ya bi diddigi ba, ya sani cewa kantafi yake yi, shi kwa kantafi masomi ne na asara. Ka ce komai zamani ya zo da shi, komai zamani ya zo da shi sai ka tafi kai ma.
Sai an yi da kai.
Lallai za ka yi aikin banza, kiwon makahon kare.
Cikakke.
Saboda haka da farko dai jan kunnen iyaye ya yi dangane da harkar zamani. A ya yi wa iyaye, tunatarwa ya yi wa iyaye, jan kunne ya yi wa iyaye kan cewa lalle lalle su aune da maganar zamani, su a hankali da harkar zamani, ma'ana su ne idan yaransu. Kada duk abin da zamani ya zo da shi iyaye su ce ala ragam mun yi amanna, je ka kai abin da za ka yi. Kaga in aka yi haka, in ji Alhaji Isa Hashim ya ce ka taya ɓera ɓari. Komai iyaye su ce a bashi ya yi, ai zamani ne.
Lokaci ne ba.
Yaro ya ta taɓara, yarinya ta ta taɓara. Duk abin da ka gani sai a ce wai ai zamani ne. Komai sai a ƙara wa barna dawaki a ce masa zamani ne. Ko kuma a ce masa ai wayewa ne. Saboda haka Alhaji Isa Hashim yana so ya shaida mana kan cewa kada mu zama har abada in yara sun ɗauko abu na zamani, ba mu tantance da yiwuwar shi da rashin yiwuwar shi ba, mu ce ai zamani ne a yi. To, kar mu yi la'akari kullum mu ce ai hannun hagu ba baƙon ƙazanta ba ne.
Dole sai an lura ba.
Dole sai an lura. Idan kullum muna cewa hannun hagu ba baƙon ƙazanta ba ne, to ba za mu yi ƙyamar abin ba.
Gaskiya.
In ji Alhaji Isa Hashim. Saboda haka gwaru-gwara Alhaji Isa Hashim yana jawo iyaye kunne cewa kada a yi sululululu. Babu bin diddigi, ba in ba mm. To idan aka ce za a yi haka, to lallai kaga amfanin iyaye a wajen yaransu zai zama ƙanƙani.
Ƙwarai kuwa.
A to ai dandamo ba a yi kambu ba.
Ba zai yi ba.
Haka ne?
Ba zai yi ba.
Shi ba faɗa yake ba. Shi ba tsawa yake ba. Shi ba in ba mm. Salin alin karatun yankan jaki. Saboda haka in haka ne, dan me isa aka yi ka a mahaifi ko mahaifiya? Dan ka tsawatar, dan ka yi magana, dan ka hango, dan ka faɗakar.
Ƙwarai kuwa.
In ko ba za ka yi ba, dandamo ba za a yi kambu ba. Na faɗa, na kokawa da sauransu, ko?
Babu.
Saboda haka Alhaji Isa Hashim yana son ya nuna wa iyaye kan cewa duk iyayen da suka ɗauka cewa duk harka ta zamani idan ta zo ɗansu sai ya yi ta, to lallai zamanin nan zai kai ka ya baro ka. Kuma idan baka bari don fikira, don nasiha, don kuma cewa ya dace ka bi a bibi zamanin ba, dole ne za ta sa wata ran ka gudu. Ko?
Ƙwarai kuwa.
Kaga dole mai sa a gudu ko da gaskiya ko babu. Haka ne?
Mana.
Saboda haka Alhaji Isa Hashim yana son ya nuna mana kan cewa kada iyaye su ɗauka cewa daidai ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu daidai yake da 'ya'yansu. Duk abin da yara suka kawo a ce zamani ne, ai tun da kaga ya faɗa zamani ne haka ake yi. To in haka ne, kaga babu bambanci, duk ɗaya kenan. Makafi sun yi dare ko?
Ƙwarai kuwa.
Kaga ba bambanci. Kuma Alhaji Isa Hashim yana son ya nuna mana kan cewa a lauje fa ba miƙaƙƙe.
Da a lanƙwashe yake.
Da a lanƙwashe yake, sai dai kai ne za ka miƙar da shi, ka datar da shi, ka nuna masa abubuwa. Da a yara babu wanda za ka samu ba zai ɗauko wani abun ba, ko ya dangwali wannan, ko ya shinshini wannan, sai ka ne kana miƙar da shi, in ji Alhaji Isa Hashim. Saboda haka a sani cewa lauje duba miƙaƙƙe. Dole ne iyaye su yi la'akari da zamani, su lura da zamani. Saboda haka a taƙaice yana son ya nuna mana kan cewa leƙa shantu biyu a lokaci guda wallahi ba na mai ido ɗaya ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Yaro ba zai taɓa hango wani sammatsi na zamani ko sharri na zamani ba a lokaci guda. Ya hango aibinsa, sannan ya hango kuma daɗinsa, ya hango farinsa, ya hango baƙinsa, ba zai yi ba. Saboda shi idansa ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Iyaye su ne suke da idanuwa guda biyu tarwai.
Sun ga jiya sun ga yau ba.
Sun ga jiya sun ga yau. Saboda haka Kada iyaye su ɗauka cewa duk abin da zamani ya kawo yaro ya kawo ko yarinya ba za a ce a sha ba, sai a ce shi kenan daidai ne. Ai haka ma wance, shi ta ma yar a'a. Kaga idan ka yi haka, ka yi zama kenan gwaɗan-gwaɗa shi ne, ko?
Ƙwarai kuwa.
Tuwon tsari da kanwa. Shi dama yaro a gigice yake da rawar kai, sai kuma ka zo ka ƙara masa wannan armashi.
Ba, ƙwarai kuwa.
Kake ta kawo masa misalin wane ma yayi, wane ma yayi, ai wance mata ne, me ya same ta? To kaga ai an faɗi ba girma.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka Alhaji Isa Hashim yana son ya nuna mana kan cewa iyaye su sassauto akan zamani dangane da harkokin yaransu. Domin dai idan ba a so Malam Ƙoƙi tubura ranar kashi ba, wallahi ranar da za a yi tusa za a so ta.
Dole.
Idan baka so yaron nan daidai lokacin da kake a yanzu ba, ai idan ka kwanta a ƙasa za ka so ya maka addu'a ya zama managarci. Ko?
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka a wajen yaro komai daidai ne. To ina ruwan hanci da zaƙin miya?
Ƙwarai kuwa.
Shi babu ruwan shi, komai daidai ne. Iyaye su ne idansa. Su ne me?
Idanunsu ba.
Idansa.
Ƙwarai kuwa.
Alhaji Isa Hashim yana son ya shaida mana kan cewa komai nisan gari da wani a gabansa.
Dole.
Duk zamanin da ka tsinci kanka, duk tambelen da ka ɗora yaro a kai, duk wani rakice-rakice da ya je ya ɗauko ka mara masa baya, za a daina wannan yayin a kawo wani.
Ƙwarai kuwa.
Sai kuma ka ce ya bashi ya koma wancan. Haka zai taba ɗumbu-ɗumbu-ɗumbu tu kafin menene lokaci ya ƙure masa. Saboda haka Alhaji Isa Hashim yana son ya nuna mana kan cewa lugudan leɓe har abada ya fi na turmi sauri. Yi iyayenka, ita yi da bakinka, nuna masa san matsi na zamani, gaya masa cewa ba komai ne na zamani ake tafiya da shi ba. Ba wai ko da yaushe ne in zamani ya ce ga kula ba za ka ce cas. Duk abin da zamani ya kawo sashi a hannun hagu da hannun dama, ɗauki hannun hagun ka watsar, ɗauki na daman ka yi tafiya da shi. Saboda haka duk mutumin da ya ce dutse ba nauyi, Malam Ƙoƙi, ƙaramin ya ɗauka.
Ƙwarai kuwa. Bai ɗau babba ba.
Bai ɗau babba ba.
Gaskiya.
Duk mutumin da ya ce duk wata harka ta zamani daidai take, to bai ɗauko wacce za ta kai shi yana tallahi wallahi ba. Saboda haka kar a manta iyaye kowa ya ji zaƙin gishiri bai kai harshe ba. Duk yadda yaro zai ɗauko wani abu, iyaye sun fi kowa jin daɗi idan bai shiga cikin ruɗu na zamani ba. Saboda haka Alhaji Isa Hashim yana so ya yi gargaɗi ne a cikin wannan waƙa tashi ta juyin zamani, cewa kada iyaye su yi ta ƙara wa barna dawaki, yara su yi ta taɓara, mata na yi maza na yi. A zuciyarmu ba ma nuna ƙi, sai dai mu nuna ma lalle wannan harka zamani ne ya kawo ta, ya za a takura wa 'yarmu, ya za a takura wa yaronmu. Ba mu ƙi abin a zuciyarmu ba ma, ba mu nuna damuwanmu ba ma, ballantana mu yi addu'a Allah ya kawo mana ɗauki. Mun ce zamani ne, kowa ma yi yake. To an kasa gane cewa mai waina da ruwa ma bare ya samu mai? Yaro mai yin ɓarna ballantana ya samu goyon bawa na iyayensa? A sani cewa saboda san matsi na zamani a zamanin yanzu, ‘ya'ya sun daina jin komai sai taɓara. Sai abin da yake na raƙashewa, abin da yake na la'ila ha'ula'i. Duk abin da za a faɗa jin shi suke ba wai, musamman ma idan sun samu goyon baya. To wannan goyon bayan Alhaji Isa Hashim yake mana ahir da shi daga gun iyaye. Shi yasa duk abin da za ka faɗa wani lokutan sai ka gane kan cewa sai su yi fumfuris, sai su yi kunnen nawa?
Uwar shegu ba.
Na uwar shegu. Wai Malam Ƙoƙi, wace ce ne uwar shegun nan?
To shi ne.
To wai ana faɗa. Ya kamata ka sanar da mutane wace ce ne wannan.
A ƙi ji a ƙi gani kenan ai.
A'a, ba haka yake ba. Idan aka ce maka kunnen uwar shegu, ana magana ne kan 'yar gagara.
To.
'Yar gagara.
Ka fahimta?
Na.
'Yar gagara gagararriya wacce ta ebe kayanta da gaban ma'aiki, ta ebe na gaban iyaye, ta tafi can. To kaga madalla ta yada zango a gidan magajiya.
Ta da zango.
Take ta zazzago 'ya'ya. Ya sunan waɗannan 'ya'yan?
Shegu.
Shi yasa sai a ce duk abin da aka gaya mata kunnanta a toshe yake. Kunnen uwar shegu. Eh?
Ƙwarai kuwa.
Wannan shine abin da ake nufi. Saboda haka shi yasa sai su yi kunnen uwar shegu yara. A imana duk abin da za a faɗa musu, saboda muna goya musu baya, ba mu nuna komai mun ce zamani ne, sai dai kawai abin da za su saurara idan abin ya zama da na zamanin ne, na raƙashewa, na tambele, sai su ce na ji wannan. An ce da kurma cinye du.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce na ji wannan, amma duk ragowar zance ba na ji, amma da kun ce cinye du ina jin wannan.
Zai gane wannan.
Zai gane wannan.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka Alhaji Isa Hashim yana son ya nuna wa iyaye kan cewa har abada iyaye su yi la'akari da zamani, su saba da shiga dokin naƙi, su saba da hawa dokin naƙi ga yaransu. Mutuƙar al'amarin na zamanin babu fa'ida a cikin shi kuma cutarwa ce a cikin shi.
Ƙwarai kuwa.
Eh mana, saba da mai tuwo malam ƙoƙi, tun bazara ba ta zo ba. Idan aka saba wa yara da hawa dokin naƙi, to idan suka tattago wani abu na zamani wanda bai kamata a yi shi ba, za su haƙura. Akasari za ka gani akasari maza suna iyakacin ƙoƙarinsa akan tsawa da nuna ƙyamar zamani, harkoki na zamani, amma ka gan mu da kake ganin mu, mun fi mai kora shafawa. Komai sai ki ce ‘yarki zamani ne, ita an matsa mata, shi an matsa mishi, in ba zamani ba ga abokin shi nan, ga wancan.
An takura masa.
Saboda zaƙin zaƙa fere malam ƙoƙi, mai gida da fere kabewa, kuma a tsakar gida.
Ƙwarai kuwa.
Akasari za ka ga gida ɗaya ɗaya ne babu wannan matsalar. Mu mun zama Amurka kanwa uwar gami. A maimakon a yi game baki ga baki ɗaya akan yaron a nuna masa illar zamani, la'alla yau a faɗa, gobe a faɗa, ana haɗawa da addu'a, sai ka ga Allah ya cin mana burinmu. A'a, sai ka gani an sha ta layi. Uba yana yi, uwa tana zamani ne, sai a hana ta? Yaya za a yi a hana ta?
Lokacinta ne ko lokacinsa ne.
Saboda mai ai lokacinta ne. To Alhaji Isa Hashim yana gargaɗin mu cewa yawon duniya dai mafarki ne, a tafi a dawo. Yau ta wuce, gobe ko ba ta da tabbas.
Ƙwarai kuwa. Sai abin da aka gani.
Ba kin ga yau ba? Kin ɗora ta kan wannan baƙar jakar? Kin nuna mata cewa duk abin da zamani ya zo da shi ta zo ta girka shi a gida? Ko duk abin da zamani ya zo da shi yaron yana da ‘yanci shi ma zai yi? To gobe ku ba ta da tabbas.
Ƙwarai kuwa.
Alhaji Isa Hashim yana so ya nuna mana kan cewa shi fa yaro ɗan uwan buri ne a wurin ɓarna. Sai ana nuna masa illoli na zamani. Saboda haka ba burgewa ba ne ba, ba cinyewa ba ce, ba kuma ba da faɗi ba ne a ce duk abin da zamani ya zo da shi ɗanka kai ma sai ka ɗora shi a turba. Saboda wata lalacewa ma wani ɗan bai kula ba, wata ‘yar bata kula ba, amma mu iyaye musamman mata mu muke kallafa wa kanmu lalle zamani ne sai ta yi.
A haska musu al'amarin.
Ita ma sai ta yi abin da ake zamani ne, dole ne, wajibi ne. To a sani cewa wanda ya gina ka ka zama mutum ya fi wanda ya gina ma gida hawa dubu. Ka gina shi akan ƙyamar abin da yake na zamani marar nagarta ya fi ka gina masa gida hawa dubu. Shi wannan ɗa da kake magana. Kuma a sani kan cewa Alhaji Isa Hashim yana son ya nuna mana kan cewa harka ta zamani, yau wannan yayi ya shigo, gobe wannan ya shigo, dole wutar izawa ce sai da wuta ce ta kara sai da izawa. Sai kada kana nusashe da yaro cewa to kaza ya shigo, a yi la'akari, a yi ankare, a lura. Kar ka ce wai dan ka gaya masa ya je ya yi kalinki hannu, a'a, akwai jarrabawa iri-iri daga Allah.
Gaskiya.
Akwai ta tana nan dan ya jarrabi imaninka, dan ya jarrabi al'amuranka, za ka ga komai naka yana tafiya daidai, sai Allah ya jarrabe ka da wani abu, ka yi haƙuri. Kar ka fasa, ci gaba da gaya masa, ci gaba da addu'a. Ya zabo na yawo, kere na yawo, za a haɗu.
Za a haɗu dole.
Kana gaya wa Allah, addu'arka tana nan, wataran za a yi gamdakatar da amsawa. Ko da ranka ko babu ranka.
Amma iyayen da ba su fahimci cewa wutar kara sai da izawa ba, to tamkar tukunya ce mai bori. Ka san kwa malam ƙoƙi jikinta take ɓatawa.
Dole.
Haka ne?
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka jan kunnen da Alhaji Isa Hashim yayi kenan ta ɓangaren iyaye a cikin wannan waƙa.
Da yake ɗan ƙarin haske da kuma yake nuna abubuwa. Kuma dakta, musamman kin ga a yadda muka faɗi adadin ma shekarun, wadda ina ganin fa 66 kenan, ya ma fi 46 da muka ce suka kama.
Haka yake.
To kin ji yana magana da ya ɗan ja hankali wai da irin abubuwa da kuma ya gashi yadda ake ganin ma abin kamar ma yanzu aka rubuta shi wannan waƙa. Shin yayi ya tafi kuma gashi kamar yana raye.
Na Na farko dai tubalin gina duk wani abu nagartacce shine ilimi.
Wai shawara. Ƙwarai kuwa.
Ko menene shi a rayuwa.
Na zamani da na addini.
Wannan ilimin na addini da na zamani shine dalilin da yasa kaga har yau waƙoƙinsu suke da tasiri a zukatan jama'a kuma har duniya ta naɗe. Idan ka samu ilimi to ka ci gabaki ɗaya, ka ci abin da ya fi rabin tafiya. Ƙarashe ne ɗan guntun abin da za ka yi. Wannan shine.
To dakta, a misali duk a mabambanta ba wani wanda an raja a dai. Mazan su ce laifin ya fi karkatuwa ga mata, su ma su daga cikin matan da suka shigo sun faɗa haka. A wannan gaba me za ki ce?
To ai ka san duk laifi na kura ne banda satar zare ko?
Gaba.
A to me za ta yi da shi? Gaskiya akasari dai muna da wannan halayyar. Mu mata muna da wannan halayyar, amma ba a ce wai ga baki ɗaya ba.
Eh, ai gaba mafi yawa ne.
Eh, ai dama ga baki ɗaya rabi rabi ne. Su ma mazan yawwa su ma wurin kuma da za akwai inda zaka shiga gan shi sabo tumaki ballo jakai.
In a ce 10 ne a ce bakwai ya tafi can. Gaba ɗaya.
Eh mana, shine magana.
A daure a danna mana subscribe, sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin videos idan muka yi uploading.